Ina amfanin wannan abu, Mufida?
Umma, lokacin da zan daina kuka ne bai yi ba. Ina jiran ranar da yayi zai karɓi ƙudurina.
Amma ke dai na lura baki da hankali, baki da lissafi ko kaɗan. Anas ne kike tunanin ya dawo gare ki? Na lura ma biye mikin da ake yi ne shi yasa kike irin wa'annan shiriritar ta banza da ta wofi. Kar fa ki manta cewa fa mijin yar uwarki ne fa. To bari in gaya miki, har abada Anas ba zai taɓa dawowa gare ki ba. Kin ɗauka wa kanki da alaba ga mu. Na gaya miki. Ah!
Umma, da kanki kike faɗar wannan magana?
Mufida! Mufida!
Alhaji, mu je waje, ina son ganin ka.
To, bismillah.
Alhaji, gaskiya jinin yarinyar nan ya hau sosai kuwa. Ina ganin idan auren dole za ku yi mata, ya kamata a bar shi. Idan kuma akwai wanda take so, ya kamata a bata wanda take so din. Ina ganin shine maslaha.
Likita, ina son ku auna da basirarku. Hausa sun ce ana barin halak don kunya. Akwai auren da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Da haka wannan ba zai taɓa kasancewa ba. Idan da akwai wani abin da za a iya yi yarinyar ta samu sauƙi, kawai a yi shi.
Amma Alhaji, matakin farko na samun lafiyar ta fa shine a sama mata abin da zuciyarta take buƙata. Idan kuwa har ba a sama mata abin da zuciyarta take buƙata ba, to a ƙarshe jinin ta zai hau. Idan kuma ya hau, za ta iya samun mutuwar ɓarin jiki.
Likita, mutuwar ɓarin jiki fa ka ce?
Ƙwarai ma kuwa ja, idan har ba a sama mata abin da take da buƙata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, kaji.
Hajiya, sai dai kawai mu ci gaba da addu'a Allah ya bata lafiya. Amma kin san ba taɓa sabawa bindiga a ruwa. Na Musa ne? Musa?
Alhaji.
Ke, na Musa ne?
Musa, ai ko bai yi nisa ba. Ba na bashi nan ya ce zai wanke motar. Bai yi nisa ba duk inda yake.
To kin ga da yana nan sai mu fara biya ta asibitin nan ga yarinyar nan kafin ke ki zo.
Dama yanzu magana da nake so mu kenan Alhaji, wai ya zami da al'amarin yaran nan ne?
Amma kin san wannan shine shiriri ta zani da aljihu. Ya za yarinya ki ɗauko abin da ba zai yiwu ba ki ce lalle shi sai ya yiwu?
Kuma gashi shi likitan ya ce in dai ana so a ceci ranta gaskiya sai an mata abin da take so, ka kuma shi bai ma san me abin da take so din ba.
Ke wannan yarinyar ko ta warke ko kar ta warke, in dai abin da ta kudura a zuciyarta shi za a bata sannan za ta warke, to billahi lazi ta daɗe ba ta warke ba.
Alhaji, ba haka ya kamata ka ce ba, mu yi mata addu'a, mu yi musu addu'a, Ubangiji Allah ka mana maslaha, amma a ce kar mutum irayi Alhaji, ba abin da ya kamata mu ce ke.
Lafiya lau. Kai, ina Musa direba ne?
Na je gan shi yayin nan yana sauri.
Ni ba zan tafi asibiti sai kin zo.
To a da lafiya.
Hello, kai Musa, kana ina ne? Kai baka san zan fita yanzu ba ne?
Doctor, yanzu me kake ganin za mu yi?
To, Hajiya, kamar dai da na riga ne muke bayani ne tun farko. Wannan yarinya ya kamata a samu mata abin da take da buƙata. Shine hanya mafi sauƙi domin ceton rayuwarta. Domin idan har ba a samu abin da take da buƙata ba, na gaya muku yarinyar nan za ta iya salwanta.
Doctor, in akwai wata hanyar da za ka iya taimaka mana da ita, a taimaka mana, amma buƙatar yarinyar nan magana ce ta aure. Doctor, auren nan ba zai yiwu ba. Taimaka mana.
Hajiya, kin san tsawon shekara 7 ina tare da ku. Ni likitan Alhaji ne kamar yadda kika sani. Kuma duk iyakacin wani ƙoƙari da zan yi, na yi iyakacin ƙoƙari na akan yarinyar nan. Amma kamar yadda nake gaya miki, maslaha ɗaya, a bata abin da zuciyarta take so shine simple. To a jami'a abin da zai gagara ne. Kun tsaya saboda wata san buƙatar taku ko kuma wata aƙida ku ce ba za ku bawa yarinyar nan abin da take so ba. Ai bai kamata ba, Hajiya. Ya kamata a matsayin ki na mace ki san yadda zaki janyo hankalin Alhaji akan ya amince da buƙatar yarinyar nan. Ya fi sauƙi.
Shikenan doctor, na gode.
Kamar yaya in za a sallama da rayuwarta sai a ƙyale ta?
Haka ya yi min bayani. Kuma ya ce lallai mu yi ƙoƙari mu sama wa rayuwarta abin da take buƙata, saboda kar a samu matsala.
Ke dala saura mu, wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Da rayawa da kashewa duk na Allah ne. Babu mahalukin da ya isa ya raya ko ya kashe. Da haka wannan zancen banza ne, zancen wofi. In za ta saduda ta saduda, ni ba zan amince da wannan magana ba.
Haba Alhaji, wani ikirari kake yi haka? Me yasa baka damu da rayuwar yarka ba? Shikenan so kake mu zuba ido rayuwar yarinyar nan ta salwanta? Gaskiya ni ba zan iya zuba ido rayuwar yata ta salwanta ba.
Dawo nan Hajiya. Dawo nan, dawo ki zauna. Ashe akwai ranar da zaki buɗe bakinki ki min hayaniya? Da kika tashi zaki fita, ina zaki, wani mataki kika ɗauka?
Alhaji, ina ganin fa ya zama dole mu bayyana sirrin da muke boyewa, domin shine kadai za mu samu maslaha akan wannan matsalar.
Ban gane ba. Kina nufin ki gaya min abin da muka ɓoye shi tsawon shekara 20 kina son ki tona shi?
Kwarai kuwa Alhaji, saboda shine kadai hanya mafitar da za mu samu rayuwar yarinyar mu. Ita kadai ce mafita.
Haba Hajiya, haba Hajiya, ya zaki haka? Ai kamata ya kawai mu dage da addu'a, Ubangiji Allah ya shige mana gaba, ya warware mana matsalan nan, kuma yariyar nan Allah ya bata lafiya.
Gaskiya Alhaji, ba zan iya zuba ido ina kallo rayuwar 'yata ta salwanta ba. Gaskiya duk abin da zan yi yanzu ƙoƙari nake in ceci rayuwarta.
Ta ya za ki ceto rayuwarta?
Zan yi iyayena in ga na samo mata biyan buƙata, don gawarta ba za ta yi min kyan gani ba.
Umma, lafiya? Me ya faru?
Ya zama dole in gaya miki, don babu yadda na iya, dole sai na faɗa. Shi da mahaifinki mutumin Nijar ne. Ya zo ƙasar nan da shi da mahaifiyarki a lokacin kina 'yar ƙarama. Ya kasance ya mana gadi, mahaifiyarki kuma ta mana shara da wanke-wanke. Muna nan zuwa wani lokaci sai Allah ya saukarwa da mahaifiyarki ciwon ajali wanda bata tashi ba, Allah ya amshi ranta. Muka ci gaba da kula da ke tamkar mahaifiyarki tana raye. Zuwa wasu 'yan shekaru shi ma mahaifinki Allah ya saukar masa da ciwon ajali.
Sannu Malam Yakubu, yaya jiki?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Ai ban san jikin ya tsanani haka ba. Bara direba ya zo mu kai ka asibiti. Ka san jiya da dare na dawo.
Wallahi ni ma ban san jikin yayi haka ba. Allah ya sauke.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Alhaji,
Na gode Alhaji. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya maka buƙatar ka duniya da lahira. Ina godiya da kyau ni da iyali na Alhaji. Tun da Allah ya shigo da ni wannan ƙasa taku Najeriya, kake riƙe da ni da amana ni da iyalaina. Ban taɓa ganin muzanci ko ƙasƙanci daga gare ka ba Alhaji. Har Allah ya karɓi ran matata. Alhaji, ina godiya da hakan. Allah ya saka da alkhairi.
Haba Malam Yakubu, ya kake irin wannan maganganun? Ai rashin lafiya ba shine rasuwa ba. In Allah ya yarda za ka samu sauƙi haka mike. Ni dai kawai dai kai haƙuri, bara in ɗauko mota a kai ka asibiti.
Wannan rashin lafiya tawa ba na jin ta tashi ce. Ni dai roƙona a gare ka Alhaji, ga 'yata nan Asama'u, ka riƙe ta da amana, na baka ita, ka riƙe ta tamkar kai ka haife ta Alhaji.
Na gode, in Allah yadda zan riƙe ta tamkar kamar ni na haife ta.
Na gode. Kuma maganar asibiti a haƙura da ita, asibiti ba abin da za su yi a wannan lokacin. Lokaci ne ya yi Alhaji. Alhaji, lokaci ya yi.
Allah ya sauke.
Alhaji, ko bayan rasuwata in aka samu wani mutum ya zo a matsayin ɗan uwana ya ce yana so ka bashi Asama'u, to kar ka bashi. Wannan cewa ta ce na baka Asama'u halak malak duniya da lahira. Na gode Alhaji, Allah ya saka da alheri. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Mala Yakubu, Mala Yakubu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, yaya?
Ya rasu.
Ya rasu.
Eh, bari a nemo mutane in sa su jana'iza.
Ya rasu.
Ya rasu.
Ki gaya min haka. Kada ki kina nufin ba ku kuka haife ni ba? Bayan na taso ba na ganin kowa sai ku. Kuma kuna bani kula kamar yadda kowane iyaye dace su yi wa 'ya'yansu.
Na ji daɗi da kika fahimci harka, kika gane mun riƙe ki tamfar mu muka haife ki. Na zo a yau ne gabanki don neman alfarmarki.
Ki faɗa ma ko ma menene zan miki. Na san kuma ko ma menene miki, ba zan biya abin da kika min a baya ba.
Wato ba komai ba ne yake damun yar uwarki Mufida, illa ciwon son mijinki. Allah shine yake da iko akan komai kuma akan kowa, wanda shine ya nufe ta da samun matsananciyar soyayyar mijinki a zuciyarta, wanda har tana ikirarin idan har bata same shi ba za ta iya mutuwa.
Dai kuwa Allah shi yake yanda ya so akan wanda yake so. Ba zan janye alkawarin da na miki ba. Na amince da duk wani abin da kika zo da shi. Amma sai dai ina neman alfarmanki. Ki ban lokaci in gana da Mafida. Mafida. Mun yi magana da Umma. Ta faɗa mu duk abin da yake damun ki. Da Allah ina so ki gaya me yasa ke so ki aure mijina Anas?
Allah ne ya jarabce ni da son mijinki saboda halayyarsa da kuma kirki da yake nuna miki da soyayya.
A'a, yaya, yau da kan kake wanki?
Wato yau gaba ɗaya na sallama lokuta na, kowace ba zan fita ba. Zan tsaya ne yau ne wa matata aiki, duk abin da take so ni nake so in mata da kaina. Yanzu na gama wankin nan, za ta ga yin abin da take so ta ci, sai kuma in tattara na in koma kicin in ci gaba da haɗa mata dukkan abin da take so ta ci.
A'a, hada su girki?
Cap, ai girkin ma sai irin wanda ta ce tana so ta ci. Yau fa gaba ɗaya ni matata nake so ne wa hidima saboda ba ta jin daɗi. Matar gidana, yau me zaki ci?
Tuwo miyan kuka nake so.
Tuwo miyar kuka. Cap. To, duk dai abin da yau matata take so shi zan mata.
Ba matsala. Na samu wani labari daga wurin Summa. Za ki iya auren mijin.
Zan iya aurensa.
Za ki iya. Umma, kin san dalilin da na kira ki?
A'a.
Na fahimci abba na baya son wannan abu. Ni kuma da na rasa rayuwar 'yar uwata, kuma na haƙura ta aure mijina. Umma, na amince, na haƙura ta aure shi.
Na gode miki 'yata. Allah ya saka miki da alkhairi.
Umma, ban saka miki da komai ba da abubuwan da kika ba. Kuma ina roƙon Allah ya ban iko in ci gaba da miki biyayya.
Na gode 'yata. Allah ya saka miki da alkhairi. Amma babban matsalar da muke fuskanta yanzu ita ce mahaifinku baya so. Ki taimake ni. Dan Allah ki ce ki roƙe shi ko zai amince ki ce ciran 'yar uwarki. Dan Allah.
Zan shiga in roƙe shi. Sannan shi ma Anas ɗin zan roƙe shi. Insha Allah zai amince.
Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya faranta miki kamar yadda kika faranta min. Kin ji ko? Na gode. Na gode.
Amin.
Na gode.
Wato Asma'u, na yi mamaki matuƙa da jin wannan maganar a bakin yarinyar nan. Abin sai da ya gigita ni, ya ruɗa ni, na rasa ina zan shiga.
Abba, na yi tambaya a musulunce ma. Shin ya halitta ta aure mijina? Aka ce ya halitta ta aure shi. Shi yasa na zo na roƙe ka mu ceto rayuwarta daga halin da ta shiga.
Asma'u, ina son ki fito min a mutum ki gaya min abin da kike so a yi miki.
Abba, na amince Mufida ta aure mijina Anas.
To, wannan abu ni ba amincewa ta za ku nema ba. Mijinki za ki je ki samu. Idan ya amince, shi kenan. Ai amincewa sa za ku nema, ni ba ta ba.
Abba, shi ma ya amince zai aure ta.
To shi kenan. Kin san mu a jiddomin iyaye mu albarka muke sa abu. Kuma kullum addu'ar mu shine Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Idan wannan alkhairi ne, to Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Allah ya miki albarka.
Amin.
Ikon Allah. Kai. Wato wannan magana ta bani mamaki. A'a. To Allah ya saka musu da alkhairi da suka riƙe ki tamkar 'yar da suka haifa a cikinsu.
Amma don haka nake so na saka wa Umma ta hanyar amince da buƙatar da ta zo min da ita.
Gaskiya ne. Umma ta cancanci ki mata dukkan abin da take buƙata in har kina da ikon yi.
Mijina, ina neman alfarma a wajenka wanda shi ne kaɗai zai ban dama saka wa Umma da buƙatar da ta zo da shi.
Wace alfarma ce wannan? Ina jinki.
Kasancewan ba su suka haife ni ba, wannan ne zai bani dama na ceto rayuwar 'yar uwata Mafida. Mijina, ina so ka auri Mufida. Zan zauna da ita cikin salama.
Na ma rasa abin da zan ce miki. Ta yaya? Mufida da na saba kallonta a matsayin kanwar matata, yau zan dawo in kalli Mufida a matsayin matata, kuma har ta amsa sunan kishiya a gare ki. Kai.
Wannan alfarman ne kaɗai sai sa rayuwata ta fita daga cikin damuwar da take ciki da jimamin da take ciki a yanzu. Na san baka da wani buri da ya wuce ka gani cikin annashuwa.
Gaskiya ne, ba ni da buri illa in ga na faranta miki rayuwarki. To amma ta yaya? Kai. Ki daina kuka. Ki daina kuka, don Allah ki daina kuka. Shikenan, shikenan. Na amince. Zan auri Mufida.
Na gode. Na gode.
Duk garin nan ke ce fa ƙawata. Amma yaushe rabuwanki da gidan nan? Wallahi ni har na manta.
Ƙawata, kin san babana baya bari na ina fita. Yanzu ma wani labari na ji, shi yasa na zo na tabbatar.
Wani labari kuma kika ji?
Na ji labari an ce ƙanwarki Mufida za ta auri mijinki. Saboda ke da ita ba uwa ɗaya uba ɗaya kuke ba.
Gaskiya wannan abin ya ban mamaki. Ban taɓa zata wannan maganar zai fita ba. Ashe haka magana baya ruƙuwa bakin al'umma? Na yi mamakin da yadda kika ji wannan zancen gaskiya.
Ai shi magana ko tona rami zaki ki binne shi, to nan da kwanaki kaɗan zaki ji shi a bakin mutane.
Kin san ba abin da zan iya ɓoye miki a rayuwata. Domin tun muna primary school tare muka taso da ke. Hakikanin gaskiya, Umma ta zo neman alfarma a wajena. Tana so Mufida ta auri mijina Anas. Wannan shine kaɗai zai cire ta daga halin da take ciki.
A matsayinki na 'yar uwa ba ƙawa ba, na zo ne in baki shawara ki canja wannan tunanin da kika yi. Ya za a yi ki yadda cewa ƙanwarki ta auri mijinki? In kuma kika amince, to ina mai tabbatar miki cewa wata ran zaki kuka da idanunki.
Ki duba abin da suka min a rayuwata. Sun min komai, Amina. To duk na amince da wannan alfarma, ni a gani na ba zai zama matsala a gare ni ba.
Saboda ba su suka haife ki ba ne shi yasa. Inda su suka haife ki, ba za su taɓa yadda wata ta auri mijinki ba. Kawai dan ba su suka haife ki ba ne. Kar ki manta ke fa mareniya ce, baki da uwa baki da uba. Mijin nan naki shine gatanki. Ya kamata ki yi tunani. Na bar ki lafiya.